Turƙashi yadda kwana 4 a kan mulkin Abba kacal ya bawa Kanawa mamaki, kuma wasu masana na ganin cewa kwana 4 a mulkin Abba Kabir Yusuf ya fi shekara 4 ta Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano. Wannan da yake kirari na zuwa ne bayan da Abba Kabir Yusuf ɗin a cikin kwana 4 kawai ya jajirce wasu tafka-tafkan ayyuka da kuma wato yunkuri da kuma kawo gyara a wasu ɓanna da ake tunanin an tafka a jihar Kano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Ana ci gaba da tafka muhawara dangane da wato kwana 4 kacal da Abba Kabir Yusuf ya akan mulki, inda ake danganta waɗannan kwanakai hudun tamkar wasu shekara 4 da Abdullahi Umar Ganduje ya share yana yi akan mulki. Sai dai ana ganin cewa mulkin Abdullahi Umar Ganduje ya bar baya da ƙura bayan da aka samu badakala irin ta siyar da filaye da kuma murƙushe wasu wato makabartu da kuma masallatai da filayen kasuwanni da dama a jihar Kano. Inda ba kuma ta ba shekarar da ta gabata an sha ganin abubuwa sun dinga faruwa a jihar Kano da ambaliyar da kuma wato yadda gobara ta ci gaba da kamawa. Wakan dai wasu na ganin cewa yana da alaƙa da yadda aka toshe hanyoyin da ko da wuta ta kama za a shiga kasuwar a kashe cikin sauƙi. Mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda wani fitaccen ɗan Kwankwasiya ya ce wato shekaru 4 da Abdullahi Umar Ganduje ya yi, shekara 4 kawai, wato kwana 4 kawai na Abba Kabir Yusuf sun fi waɗancan shekaru 4 amfani ga Kanawa. Hujja ko kuma a ce babban dalilinsa shine yadda Abba Kabir Yusuf ɗin a cikin waɗannan kwanakai kacal ya fara zagaya birni da kuma ƙauyukan jihar Kano, musamman kuma a tsakiyar ƙwaryar birnin Kano an ga Abdullahi Abba Kabir Yusuf ɗin fitilu ma da ba su aiki tuni sun fara aiki. Batun kai 'yan yara 'yan makaranta da kuma batun yunifom wato na firamare kyauta da wato bayar da ilimi kyauta a jihar Kano. Wannan dai shine batu wanda ya zuwa yanzu ke kan hanyar tabbata, kuma tuni an fara ba da waɗancan motoci a daidai lokacin da ake ciki da wahalar mai da tsadar mai da 'ya'yan talakawa ba sa iya shiga mota su je makaranta. Wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf tuni ta fara tabbatar da cewa motoci sun fara aiki safa-safa, dogayen motoci da aka ajiye a lokacin Ganduje. Waɗannan kusan su ne dalilan da aka auna na cewa kwana hudun wato Abba Kabir Yusuf suna neman danne shekaru 4 na Abdullahi Umar Ganduje.